Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Duk wanda ya zo ina ba shi kulawa da ba shi abin arziki don abu ɗaya ne ya tara su a gurin, da haka nake ba kowa kulawar da ya dace don kada wani ya ce na fifita wani. Ihun da na jiyo a falo ne ya sa min shiru, ashe cikin kayan sunan ya saka min mukullin mota ta sabuwa dal. Baƙaƙal da ita, wata jeep ɗirkekiya na mata new design. Maryam ta shigo ɗakin da muryarta tana rawa ta ce, "Kin kai ga mota Kadi. Eh ya baki kyautar mota albarkacin su ‘yan biyu." Baki na taɓe na ce in dai dan su zai ban mota ya bari, bana so. Suka shiga min shaƙiyanci a gurin, amma a ƙasar raina na ce me wannan mutumin ke nufi da ni ne? Dama da ya kasa siya min mota kullum yana min waƙa. Nafisa ne suka shigo da ƙawayenta gidan, kallo ya koma wurinsu don shigarsu sun nuna hali da gadara sosai a jikinsu. Sai zuwa rana Anta Hauwa ta danno da tawagarta, sai motoci ake fakawa a gidan. Bata daɗe da zuwa ba Hajiya Laila SJJ ta iso, ita ma wuri ya ɗauki manyan mata don su shida ne ita ma. Kyautar da suka kawo ne ya girgiza kowa a gurin. Mota ce Prado fara na mata mai kyau da shi, sai da jikina ya mutu. Na kasa magana a gurin. Ta ce yayanku ne ya ce a kawo maki ita albarkacin su ‘yan biyu, ki karɓa don Allah. Dan ya san halinki. Su Momi da Umma aka kira don karɓar wannan kyautar sai manya. Anta Hauwa ta karɓa ta ce ai godiya wurin mai gida, su ‘yan biyu sun gode, ni kam na rasa me zan ce. Dan na san akwai rigima gurin AA idan ya je. Walima aka shirya zuwa huɗu aka halara babban falon gidan Nafisa, suna ciki ana caccakar AA da ni da yaran sai mugun baki suke mana. Labarin kyautar motar ya kai gare su ranar, da ƙyar su Baɗosa suka shawo kan Nafisa ta buka ce wai an nuna mata bambanci, an nuna mata ita ba 'yar ƙasa ba ce. Da ƙyar aka samu ta fito wurin walima suka zauna, sai wani salo suke suna ganin su Anty Hauwa da mutanensa. Da mutanenta, sai kuma ga matar SJJ sun fito sun ga ƙaryar naira inda take aiki a wurin. Sai suka koma kuskus. Ina na samu mutane ne haka? Irin kuɗin da ake ba malamar da gudunmawar da ta ce ana nema wa marayu wurin ya firgita Nafisa. Ta fara miƙewa zuwa ɗakin, sauran ma suka bi ta. Malama ta gama sai Fatiha ta ce a ɗan ba ta lokaci, akwai kiran da za ta yi wa mata 'yan mintuna kaɗan don Allah. Tunda ta karɓi abin magana ta fara, wurin ya tsit, ita dai nasiha ta yi akan haƙƙin 'ya'ya zuwa iyayensu kafin su girma da inda illoli ke fitowa daga iyaye mata wurin tarbiyyar yara yanzu. Kowa ya yaba da hankalinta sosai. Kuɗin da ta samu ta ce a haɗa a bawa malaman. Ba ta yi don ta karɓi komai ba, sai ta rufe akan jin tsoron Allah a zukata saboda mata sun shagala da yawa. Course mate ɗina sun yi ƙoƙari sosai don ko su da musulman da Kiristiyan ɗin duk sun halarta, har da waɗanda ba course mate ɗinmu ɗaya da su ba sun zo. An ci an sha, an raba jakunkunan da ke ɗauke da kayan biki a ciki mai hoton yaran su biyu. Taro dai ya watse lafiya ana son barka, can kuwa kawai Nafisa ce ake ƙara zuga ta, har yaushe na shigo gidan da zan bunƙasa haka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Kai, mutane akwai munafunci. Dan neman fada ne a gurin mijinki yasa suka tara mata wannan abin arzikin haka mai yawa. Wata ta ce ni ba shi ba, kun ko ga sarƙar wuyarta a wurin walimar nan? Zai ta samma miliyan kusan 2 ko 3 fa. Kai kai ina, wannan 'yar talakawar ta gama min yankan ƙauna a gidan nan. Yaushe na sa sarƙa makamancin haka a wuyana? Wata ta ce ke ce baki so ba, lokaci ɗaya sai ya mallaka miki wannan wanda ya fi ma wannan. Banda abin da zan ce wa Anta Hauwa da Maryam sai godiya, don ita ce ta haɗa kan sarƙuna na ta canzo min wannan a Dubai a matsayin kadara. Ana gama taro ta raɗa min a kunne in adana sarƙar nan don ya tsone ma kowa ido a gurin sosai. Yara sun ci suna dan namijin an saka mai Muhammadu Aminullah, ƙanin abbansu da ya rasu, sai macen da aka raɗa wa sunan hajiyansu Aisha Humaira. Tun haihuwar Ihsan ya so sawa, ta ce bata yarda ba dan ba wani ya haifa mata ɗiyar ba. Ko zuwa dare ban samu kaina ba duk da ciwon da kaina ke min. Dan baƙin Kaduna da na Minna da ke gidan zaka ce ba a watse ba. Yana shigowa gate ɗin gidan idon shi akan motar da aka kawo min kyauta. Ya yaba da motar, sai dai ya ɗauka mai shi na cikin gidan ne ta zo biki. Yana shiga Nafisa da ke dakon shigowar shi Tana mara mai baya, kusan a tare suka shiga ɗakin a lokacin. Ganin yanayinta ya san tana da magana a bakinta, don haka ya sa shi ɗaure fuska, jin muryarta ya tana faɗin, "Macuci, azzalumi." Ya juyo da sauri yana kallonta tare da faɗin, "Mene miki kuma daga shigowa ta yanzu?" Ta ce, "Azzalumi, zaka ce baka san cutar da kai min ba, wai kai zaka nuna ma duniya ni ba kowa ba ce?" Ya ce, "To wa kike, Nafisa? Shugabar ƙasa kike ko matar shugaban ƙasa?" Ta ce, "Babu ko ɗaya." Ya ce, "To ki tsaya a matsayinki na matar Abdulsamad ya fi miki cutar da kike cewa na yi, sai ki faɗa min inda na cuce ki kuma." Ta ce, "Wani cuta ne baka yi min ba kuma? Na taɓa haihuwa ka sai min sarƙar gwal? Ko na taɓa haihuwa ne ka bani mota a matsayin kyautar haihuwa?" Kai ya girgiza ya ce, "Lallai Nafisa ke butulu ce ta ƙarshe. Sarƙa wani iri ne ban siyo miki ba? Duk sanda na je Turai shine tsarabarki, kina amfani da shi a gidan nan ne idan na saya miki? Bana ganin shi. Mota kuma shigowarki gidan nan mota uku na saya miki kina kaɗarwa. Wannan ma yanzu da kike shiga nawa ne kika ɗauka a matsayin dannan ƙirjinki bayan kuɗin da kika saka in baki na Fati ko ita Khadija." Tun suna faɗa su biyu a ɗakin har ya kai sun fito falo a bainar jama'a suna yi. Umma ce ta fito tare da gwaggwannin shi suka kaɗa kanshi ya fice ya barta. Ya ce, "Umma, wannan matar kace ni take son yi haihuwar nan. Da tana da halin murɗe yaran nan da uwarsu da tuni ta murɗe su sun mutu kowa ya huta. A kanki ne kishiya ta fara haihuwa a zauna lafiya? Me wannan matar take nufi da ni ne, kamar ita ce ta haife ni ko ta ajiye ni a gidan nan haka?" Fitarsu bai sa ta yi shiru ba, sai tonawa kanta asiri da miji take a gurin 'yan uwan shi. Kowa na tir da halinta. Ban sami keɓewa da shi ba sai washe gari. Don faɗa mai zancen motar, tunda na yi wanka na shirya cikin wasu atamfa exclusive. Na sallace jiki zuwa wurin shi. Yana kwance a lokacin, sai dai ba barci yake yi ba, kuma yana kwance rairaye kamar wanda ke tunani a lokacin. Salama ta ce ya sa shi ɗan ɗagowa gare ni. Tun bai kai zaune ba na ce, "Yaya, lafiya ko?" Ina zama a kusa da shi ya ɗan gyara min. Na zauna da kyau ya ce, "Matsalar ku ne da baya ƙarewa nake tunani." Na ce, "Mu kuma?" Da mamaki ina kallon shi kafin in ƙara faɗin, "Wani abun muka yi maka kuma?" Ya ce, "Za ku fasa ne ga baki ɗayanku? Na rasa gane inda kuka dosa da rayuwata. Allah ya kyauta," na ce, "don ban san me muka yi mashi ba. Ya yi wannan jam'in haka gare mu." Na ce, "Godiya na zo in wasu ‘yan biyu akan ƙoƙarin da aka yi mana, mun gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Ya sa a fi nan ƙarfi." Kamar ba zai karɓa min ba sai can ya ce, "Amin, ke kin iya godiya idan an miki alheri." Na ce, "Kowa ma ai ya iya tunda ba mu ne muke nema ma arzikin naka ba." Sai ya ɗan yi murmushin yaƙe ya ce, "Ina yaran suke?" Na ce, "Ana musu wanka, sai dai na ji Umma na faɗin kamar yau za su koma fa." Ya ce, "Yau ɗin ne?" Na ce, "Haka na ji ta faɗi jiya dai. Don wai Abba ya ce kada su wuce yau idan sun zo. Komawarsu ba zai yi yau ba sai dai gobe har 'yan Minna ɗin." Na ce, "Har su?" Ya ce, "Haka nake so, idan sun ɗan huta sai kowa ya kama hanya. Ki sa Atine ta ƙirga min ko su nawa ne daga Minna, haka ma 'yan Kaduna." Na ce, "Na bar ka lafiya." Har na ɗaga na dawo na ce, "Au, na manta, ka ga baƙuwar mota a wajen gidan nan ko?" Ya ce, "Ito, akwai dai motoci a gurin gaskiya." Na ce, "Wata Prado fara." Ya ce, "Okay. Da wani fulawa kamar gift ko?" Na ce, "I, ita." Ya ce, "Na ganta tun jiya a fake a gurin." Na ce, "To ita ma wasu 'yan biyu aka kawo wa kyautarta." Miƙewa da sauri ya ce, "Wa ya kawo musu kyautar mota haka?" Na ce, "Wannan dai matar mutumin nan ɗan uwan Yaya Adam da kaiwa alheri su ne suka zo da shi." Nan dai na faɗa mai yadda aka yi tun kawo kuɗin su da ban karɓa ba da kuma zuwan su jiya da mota da har Anty Hauwa ta karɓa. Abin da na yi tsammani ne ya faru, don lokaci ɗaya idon shi ya canza min, ya hau ni da faɗa. "Khadija," jin ya ambaci sunana na asali ya sa na fahimci maganar ta kai magana a gurin shi. "Ban faɗa miki rayuwata ba haka yake ba. Cin hanci kenan suka kawo miki ko me? Yau idan ba dan na san halinki na san ko ke wace ba, da ba abin da zai hana in saɓa miki a gidan nan." Na ce, "Yaya, kada ka ga laifina a hakan. Na yi duk iya ƙoƙarina in kaucewa hakan don gudun ɓacin ranka. Sai suka biyo min ta wata sigar kuma. Ban da yadda zan yi a cikin mutane, ga maganar da ta faɗi, wai ƙanwa nake gare shi, don haka su ‘yan biyu ya ba wa motar ba ni ba. Ya ce ni zai gwada wa mota ko me? Ko gidana baya gani, bai gani da motoci ba ne ba da zai ɗauko wannan motar ya kawo miki.
Motar nawa na saya miki da kika ji Nafisa na faɗa a kan shi jiya? Ke bari ki ji, idan kin shigo rayuwata ne ki lalata min suna, wallahi baki isa ba. Duk faɗan da yake yi kaina na ƙasa, ban san lokacin da hawaye ya zo min ba. Cikin wani irin murya mai sanyi na ce, ni yaya Abdulsamad, ni ce na shigo rayuwarka don in ɓata ma suna, ni Khadija Adamu Ɗanladi Dini. Sai na miƙe, hannuna na ji ya riƙo min ta baya. Na koma na zauna a inda nake, ya ce ki fahimce ni Dida. Wannan ba rayuwata ba ce, cin hanci da rashawa. Da ina wani yanzu na fa haka a garin nan. Cikin kuka na ce na sani yaya, amma ni me laifina a ciki? Yanzu tunda ba roƙonsa ne ba, sun nuna min wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi ne. Da ban karɓi kuɗinsa ba sai suka biyo min ta nan kuma. Amma idan ka ga laifina a cikin wannan magana har kake ganin za a haɗa kai da ni a cuce ka, ka yi haƙuri. Zan kira su su zo su ɗauki abin tunda ni ban san gidansu ba ma. Ki bar ni da shi, zan kira shi in ji dalilin yin hakan a gare ni. Dan ban ga dalilin saka matata a cikin business ɗinmu da shi ba. Shiru ne, hawaye yana zubar min, sai can da na ji ya tsagaita faɗa na miƙe na fice a ɗakin ina share hawayen fuskata da bayan hannuna. Bayana ya bi da kallo har na fice daga ɗakin, ya sauke ajiyar zuciya tare da jan guntun tsaki. Ya miƙe a inda yake ya shiga. Yana yi yana tunanin abin da ya faru a tsakaninmu yanzu har na bar ɗakin. Sai ya ga rashin kyauta min da kalaman shi. Dan a gaskiya bai ga laifina a cikin zancen ba, don ko gidansu ma ba wai na sani ba ne kamar yadda na ce mai. Ina shiga ɗaki na samu ana ta hada-hadar wanka da shirya abin karyawa wa baƙi. Na sami ya Amina ta yi wasu Affan wanka tana shirya su, na shigo ta ce ga yaranki nan, wai ba za su tafi ba su yau suka ce. Wai yau ba za su tafi yau ba suka ce. Na ce ina ganin ba yau ba ne tafiyarsu. Duka. Ai ganin yanayi na yasa ta faɗin wani abin ne faru kuma. Ina kuka nake faɗa mata abin da ya faru, ta ce ikon Allah. Wannan mijin naku halin shi sai shi. Me a cikin hakan, ba ƙaruwa ya samu aka kawo gudunmawa ba? Ina share hawaye gajiya ta faɗo ɗakin ita ma, tsayawa tai tana tambaya ta. Ya Amina ta ce ita da mijinsu ne akan motar da aka bata jiya. Shi ne suke jidali. Nan dai ta faɗa mata komai, ta ce shi kan wannan shi ya kwaso mai sunan nashi da komai wallahi. To ba za a mayar ba. Wa ya taɓa wannan halin dan Allah? Shi fa wani irin bahagon mutum ne, shi yasa ya daidai da kalar matar shi ai. Fita tai kafin wani lokaci sai ga momi ta shigo ɗaki tana faɗin yanzu nake jin wani magana gurin Atine. Ya Amina ce ta faɗa mata komai, ta ce haba baban gida, yaushe kuma aka taɓa yin hakan? In baka yi mai godiya ba ai sai ka ƙyale su da wacce aka ba ɗin ko? Ta ce Umma ta ce za ta yi mishi magana ai idan ya shigo. Na ce Allah ya sa ma bai buga mai ba kamar yadda ya ce zai kira shi ɗin. Atine na kalla na ce ya ce wai ki ƙirga mai mutanen da suka zo daga Kaduna da Minna ko mutum nawa ne, su ma ya san mutum nawa ne suka zo. Ta ce ɗan gidan momi kenan, ga daɗi ga wuyar sha'ani. Sai zuwa 10 da wani abu ya sako ƙasa ko shi tare da Yusuf suka shigo fat ɗinsu. Gaida mutane a can ɗakin da su Umma suke ne. Bayan ya gaida su ta ce baban gida, sai muka ji wani zance kuma mara daɗi. Idan baka samu ƙaruwa ba, kun ga wani ya kawo abin arzikin shi gidan nan a baya. Arzikin yaranka ne ya jawo muku alheri, don me zaka ce a mayar da kyautar motar da aka baku? In ma kana ganin da wata manufa ya baka, ai samun hanyar da zaka mayar mai da shi kai ma zaka yi, ba wai a ɗauka kai tsaye a ce an mayar haka ba. Kallon shi Yusuf yayi yana son ƙarin bayani, ya ce Umma ba wai haka nan ba ne. Sun biyo ta wannan hanyar ne don su ga sun ɓata min tsari na. Ta ce idan da haka ne ai ba za su haɗa da matanka har da yaranka ba ko? Ka yi haƙuri, abin da ya wuce a bar shi akan ya wuce, sai a faki gaba kuma. Ya ce to shikenan Umma, ya wuce ai tunda kin yi magana. Ta ce ta gode. Nan ya ce na ji an ce yau za ku koma wai. Mun yi waya da Abba, na ce da shi gobe zan sallamo ku ku dawo gida. Ta ce to shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya. Yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah ai. Yana barin wurinsu ɗaki na ya shiga inda nake zaune da ‘yan uwa, suka gaisa da su, ya faɗa musu yana son su bar tafiyarsu har gobe. Mama Tani ta ce bai zama ɗawainiya ba tunda an gama abin da ya kawo mu, sai dai kuma dama muna son magana akan ita Khadijan, wai muna roƙonka ko za a ba mu ita mu tafi da ita ta je gida ta sha ruwan zafi sai su dawo. Ɗan murmushi ya tare da faɗin mama ku yi haƙuri a bar ta a ɗakin ta, don mu gidanmu ba a hakan. Sai dai idan wata za ta zo ta zauna da ita a nan ne babu damuwa. Mama Tani ta ce to shikenan, za mu yi shawara mu gani. Abin da shawara ya yanke za ka ji. Ya ce karatunta ma sati 2 kawai suka ba ta leave.
Yana fita na turo baki na ce ni gida zan koma, gaskiya ba zan iya zama ni kaɗai a nan in yi jego da yara har biya ka a gabana ba. Ya fi min gaskiya mamar. Mama Tani ya fi mu gaskiya. Mama Tani ta ce don kin ga idan kin je gida ya zaki yi da karatunki. Kuma ya ce komawa gida ba al'adar gidansu ba ne, dole dai ki haƙuri sai a turo miki wacce za ta kula da ke nan. Ban so hakan ba dan na sama rai na zuwa gida in yi wanka a can. Ban taɓa tunanin zai kawo min cikas ga zuwa gidan da na ƙwallafawa rai ba. Wannan ranar da haka na yi shi ba daɗin rai. Sun shiga gari har 'yan Kaduna. 'Yan tsiraru aka bar mu da su a gida. Da yamma ya dawo ya kira ni falo, na fita na same shi zaune. Ya ce wannan sallamar 'yan Minna ne, wannan kuma na 'yan Kaduna. Ko akwai sauran wani abin da za a ba su ne? Na ce babu, an gode. Wani irin ina shirin miƙewa ya ce min ya na ganki haka, wani abin yana damun ki ne? Shiru nai. Sai da ya ƙara maimaita maganar shi na ce gida nake son zuwa in sha ruwan zafi. Nan da kike ruwan sanyi kike sha? Kafin in yi magana sai ga Nafisa a gabanmu. Ta ce Samad, ka san yarinyar nan ba ta da kirki tunda ta haihu ko? Ya ce wani abin kika ga muna yi? Ya ce wani abin kika ga muna yi da ita a nan? Ta ce ban yarda kana keɓewa da ita ba. Haka, don haƙƙina ne yanzu. Na ce au haka ne? To tunda abin haka ne, gobe zan karɓi girki na a gidan nan. Ko ba za a ban ba in ji. Ta ce wallahi baki isa ba dai sai kin yi 40. Na ce tunda ke kike iko da ni sai mu gani. Idan ban isa ba ɗin ko kin manta ke ma haka kika yi, baki 40 ɗin ba kika karɓi girkin ki. Ko kin fi wani ne a gidan nan? Da haka ni ma zan karɓa kamar yadda kika karɓa. Kina nufin da ni zaki takara a gidan nan? Na ce da abun ƙwarai kike yi da na yi koyi da shi sosai kuwa. Amma girki a gidan nan gobe kamar na yi shi na gama ne. Ina faɗin haka na ɗauki kuɗin tare da kiran Laraba ta shigo min da kayan. Na bar su a gurin suna fafatawa da ita na shige ciki. Ban san yadda suka ƙarata ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.